بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وما قل وكفى خير مما كثر وألهى، وإنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki wanda ya bar mana aran rayuwa ya ba mu lafiya, a kaddara mu sake haɗuwa a wannan yammaci na Asabar, daren Lahadi 22, daren 23 ga watan Jumada al-Akhir, hijirar ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi na da shekara 1447, wanda ya daidai da 13 ga watan 12 miladiya 2025 in ya inganta. Allah Maɗaukakin sarki ya kaddara mu sake haɗuwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin marigayi sarkin Ƙofar Zazzau, Alhaji Damba Mai Sa'a. Allah Maɗaukakin sarki ya ji kanshi ya gafarta masa. Daga nan Ƙofar Gayan cikin garin Zaria, jihar Kaduna, Najeriya. Ci gaba da karatu da muka yi na Alƙur'ani mai girma tare da yin bayanin abin da Allah ya hore na wasu daga cikin abin da ayoyin suka kunsa na ma'anoni, hukunce-hukunce, darussa da fa'idoji kamar yadda malamai suka rubuta. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu da alkhairi. Muna nan a cikin wannan sura mai tarin albarka, Suratu Ali Imran. Za mu tashi aya ta nawa?
Ta 151.
Za mu tashi aya ta 151. Bismillah al-rahman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سنلقي في قلوب الذين كفروا الرعب بما أشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا، بما أشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا، ومأواهم النار وبئس مثوى الظالمين.
Allah Maɗaukakin sarki bayan ya ce ya ayyuhal ladina amanu in tuti'u alladhina kafaru yaruddukum ala a'qabikum fatanqalibu khasirin balillahu maulakum wa huwa khairun nasirin. Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani, idan kuka yi biyayya ga kafirai to za su mayar da ku ku koma baya, sai ku juya ku zama kafirai bayan da kun yi imani. Ku sani Allah Maɗaukakin sarki shine masoyinku, majibincin al'amuranku, kuma Allah shine madalla da Allah ya zama shine majibincinka. To daga cikin nau'in yadda Allah Maɗaukakin sarki yake jibintar bayinsa, sai ya ce sanulki fi qulubil ladina kafaru ru'ba, za mu jefa firgici a cikin zukatan waɗanda suka kafirce, bima ashraku billahi, a dalilin abin da suka yi na haɗa Allah Maɗaukakin sarki da wani a bauta, suka yi wa Allah shirka, ma lam yunazzil bihi sultana, sun yi abin da Allah Maɗaukakin sarki bai saukar da wani dalili ko wata hujja na a yi shi ba, a haɗa Allah da wani a wurin bauta. Wa ma'wahumun naru, Kuma makomarsu ita ce wuta. Wa bi'sa maswa zalimin, tir da mazaunin kafirai a gidan lahira ita ce wutar jahannama. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare ku. Malamai suka ce wannan ayar Allah Maɗaukakin sarki ya fara bayanin yadda yake jibintan bayinsa muminai ne, domin duk inda aka haɗu to sai kaga kafirai sun fi muminai yawa, sai kaga na banza sun fi na kirki yawa. To ita yawar ba ita ce take ba da nasara ba, Allah shi ne ke ba da nasara. In dai kun bi Allah yadda Allah ya ce ku bi shi, to shi ne majibincinku. Idan ko Allah ya zama majibinci a gare ku, to zai yi dukkan abin da kuke buƙata na ganin kun ci nasara, zai ba ku shi. Duk abin da kuke tsoro da firgici zai amintar da ku barin wannan tsoro da firgici. Ya ce sanulki, da sannu za mu jefa fi ƙulubin ladina kafaru, a cikin zukatan waɗanda suka kafircewa Allah arroba, firgici. Malamai suka ce Allah Maɗaukakin sarki ya ce sanulki, ya sa wannan sinun ɗin a farko, domin ita wannan sinun ɗin tana shiga cikin fi'ili mudari'i ne, da ita da saufa. Ita sinun ɗin ana kiranta sinun tanfis, wato cikin gaggawa ba tare da ɓata lokaci ko jimawa ba Allah zai yi wannan aikin, zai jefa tsoro. Don arru'ubu a wurin malamai shine tsananin firgici, tsananin tsoro, wanda tsananin tsoro kuma shi ake kira firgici. Me yasa Allah zai yi haka? Bima ashraku billahi, a sanadiyar abin da su waɗannan kafirai ɗin suka yi na yi wa Allah Maɗaukakin sarki kishiya, na haɗa Allah Maɗaukakin sarki da wani kowane ne shi a wurin bauta, na haɗa Allah mabuwayi da ɗaukaka da kowane ne a wani haƙƙi cikin haƙƙoƙin Allah nashi na shi shi kaɗai. Allah Maɗaukakin sarki yana da haƙƙi ne na abauta masa, yana da haƙƙi na a ɗayan tashi a rububiyarsa, ya zam dukkan aikin da Allah ya yi to a bar ma Allah, kuma in za a nemi wannan aikin a nema a wurin Allah. Rububiyya kenan, aikin Allah. Da uluhiyya shine aikinka na bauta kai bawa, kar ka yi shi ga kowa sai Allah Maɗaukakin sarki. Wanda dangin aikin bauta shine duk abin da Allah Maɗaukakin sarki ya umurni a yi, yake so ya yarda da shi, na zance ko magana, na aiki na zahiri da na baɗi, zance na zahiri, zance na zuci, shine itikadi kenan, da kuma aiki na zahiri da kuma aiki na zuci. Duk inda Allah ne ya ce kai wannan aikin, sawa'un a zahiri yake ko a baɗini, to kar ka yi shi ga kowa sai Allah Maɗaukakin sarki. Wannan a uluhiyya kenan. Sai kuma a babin al'asma wa sifat, sunaye da sifofi. Karka ƙaryata sunayen Allah, kar ka jirkitar da su, kar ka canza musu ma'ana. Sannan kuma sifofin Allah Maɗaukakin sarki kar ka ƙaryata su, kar ka jirkitar da su, kar ka canza ma abin da Allah ya faɗa ma'ana. Sannan kuma kada ka misalta shi da na wani, domin Allah bai kama da kowa ba a cikin sifofinsa. To su waɗannan kafirai ɗin sun yi wa Allah Maɗaukakin sarki shirka ne. A ina suka yi shirkar? Malamai suka ce sun yi shirka ne a rububiyya, a babin uluhiyya, babi na bauta. Idan sun tashi yin bauta sai su haɗa Allah Maɗaukakin sarki da bawa cikin bayansa. In an yi magana su ce mana abuduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. Wannan abin da Allah ya ce ai masa, muna yi masu wane da su wane irin wannan ne Ba dan wai mu muna bauta musu ba, mun san ba wanda ya dace a bauta masa sai Allah, amma muna yin musu ne dan su suna da kusanci da Allah, su kai mu fadar Allah, su kai mu mu zama su kusanci da Allah madaukakin sarki. Wannan shine shirkar da suka yi. Amma a babin rububiyya ba sa haɗa Allah da kowa. Allah ya tabbatar da wannan a ayoyi masu tarin yawa a cikin Alƙur'ani mai girma. Daga ciki akwai faɗan Allah Maɗaukakin sarki, wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna khalaqahunna al-azizul alim. Wallahi in ka tambaye su wane ne ya halicci sammai, wane ne ya halicci ƙasa, ce maka za su yi khalaqahunna al-azizul alim. Ai mabuwayi cikakken masani shine wannan halittar, shine Allah. A wata ayar, wala in sa'altahum man khalaqahum la yaqulunna Allah fa anna tufakun. Idan ka tambaye su wane ne ya halicce su, su din za su ce maka Allah ne. Sai Allah ya ce to me yasa kuka yarda? In dai kun yarda Allah ya halicce ku, ta yaya kuka yarda aka kautar da ku daga bauta masa kuka koma kuna bauta ma wani? A wata ayar, qul limanil ardu wa man fiha in kuntum ta'lamun sayaquluna lillahi qul afala tadhakkarun qul man rabbus samawati sab'i wa rabbul arshil azim sayaquluna lillahi qul afala tattaqun qul man biyadihi malakutu kulli shay'in wa huwa yujiru wa la yujaru alayhi in kuntum ta'lamun sayaquluna lillahi qul fa anna tusharun. Duka waɗannan ayoyi inda zaka tambaye su kace da su wannan ƙasar dukanta da waɗanda ke rayuwa a cikinta, mutane da aljannu, nawa ne, waye yi su? Ce maka za su yi Allah ne ya yi su. Ka ce musu to kuko ba kwa kiyayi wannan Allah ku ji tsoronsa ku bauta masa yadda ya kamata ba. An gane jama'a? Idan da za ka tambaye su wane ne Ubangiji mahalicin sammai bakwai, ubangijin al'arshi mai girma, za su ce maka Allah ne. Sai Allah ya ce to ku kuma ku mayar musu da martani, ku ce ku ko ba kwa wa'aztu ba, ku koma shi ɗin kaɗai ku bauta masa. Inda za ka tambaye su ulman biyadihi malakutu kulli shay, wane ne mallakar komai da kowa yake hannunsa, wa huwa yujiru wala yujaru alai, shine wanda yake ba da mafaka ga duk wanda aka biyo, kuma duk wanda Allah ya baiwa mafaka ya faku, kuma babu yadda za a yi shi ya biyo wani wani ya bashi mafaka sannan ya faku. Wane ne wannan? In kuntum ta'lamuna, in kun sani ku gaya mana. Sai yaquluna Allah, za su ce maka ai Allah ne. Kul fa anna tusharu, to yaya ake sihirce zukatanku da hankulanku kuka koma kuna bauta ma wasu da ba su da wannan sai shi? Shirka a nan wurin bima ashraku billahi, sun hada Allah madaukakin sarki ne da wani a wurin bauta, amma ba sa yi masa shirka a rububiyya. Duk da wannan kadaita shi da suka yi a rububiyya bai mayar da su musulmi ko muminai ba. Domin in kana so ka zama cikakken mumini musulmi, to fa duk ɓangarorin tauhidi sai ka yi ma Allah shi kadai, a rububiyya da uluhiyya da al'asma wa sifat. To su sun hada Allah Maɗaukakin sarki ne da wani, kuma wannan ɗin malam yunazzil bihi sultana, sun hada Allah da wani a wurin bauta, bautar da Allah bai saukar da wata hujja ba, wani kwakwaran dalili ba na cewa a haɗa wane da Allah a wurin bauta. Allah bai taɓa saukar da irin wannan dalili ko hujjar ba. Malamai suka ce to inda su suna da hujja da dalili za su yi, sai aka ce a'a a'a, ai a nan Allah yana tabbatar ne ba hujjan ba dalilin kuma ba za a samu ba, domin Allah yana da kishi, haƙƙin shi kawai a bashi haƙƙin shi sai a zauna lafiya. Idan ko har aka ɗauki haƙƙin Allah nashi na shi shi kaɗai aka ba wani, to a nan ne rigima take tashi.
Daga nan ne mutum sai ya shiga cikin bala'i. Daga cikin bala'in Allah yana jefa firgici, rashin natsuwa, rashin kwanciyar hankali, fargaba da tsoro a cikin zukatan waɗannan kafirai. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya faɗa a cikin wani hadisi ingantacce, ya ce utitu khamsan lam yu'tahunna nabiyyun qabli. Allah ya bani wasu abubuwa guda biyar, ba wani annabi kafin ni da aka taba bashi koda ɗaya daga cikinsu. Abu na farko da ya faɗa shine nusirtu birru'bi masirata shahari. Allah ya taimake ni duk wasu kafirai da ke shirin kawo mun hari ko ni nike shirin kai musu hari, to Allah yana jefa musu fargaba, firgici, tashin hankali da tsoro da rashin natsuwa a cikin zukatansu tun kafin ranar da aka sa za a kai musu harin ya zo da wata ɗaya, tun kafin ranar da suka sa za su kawo harin ya zo da wata ɗaya. Kaga shi ne abin da Allah ya faɗa a nan. An gane jama'a? Sannan wa ma'awahum annaru, Allah ya ce kuma makomarsu ita ce wuta. Kenan Allah ya faɗi sakamakonsu a duniya, kuma ya faɗi sakamakonsu a gidan lahira. Sakamakonsu a gidan duniya shine rayuwa cikin firgici. Duk wani kafiri baya natsi, duk wani mushriki ba shi da kwanciyar hankali. Wanda yake da kwanciyar hankali shine mumini. Allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah. Sai Allah ya ce ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Waɗanda suka yi imani sannan zukatansu suke samun natsuwa da ambaton Allah. Ku tsaya ku ji, ku saurara, da ambaton Allah ne kadai zukata ke samun natsuwa, to su ba sa ambaton Allah. An gane jama'a? Wannan shine sakamakonsu a gidan duniya. To wannan ɗin kuwa shi kadai ya isa ya halakar da bawa. Babu wani wata alfarma da Allah zai wa bawa a gidan duniya bayan alfarma ta yarda bawan ya zama mumini, irin Allah ya azarta shi da haƙuri, sannan ya saukar mishi da natsuwa da kwanciyar hankali a cikin zuciyarsa. Lokacin da Allah yake ba da labarin irin abubuwan da ya na tagomashi ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da shi da sahabbansa a wurin yaƙin Badar, ya ambaci wannan. Ya ce na saukar muku da natsuwa, idh yughashshikumun nu'asa amanatan minhu. An je yaƙi, kaga har wani yana gengedi, wani yana bacci. A wani hali yake kenan? Eh, bai da matsala. Wai duk wanda kaji ana cewa ba sa bacci ɗin nan, sai an musu allura ko sai an sun sha ƙwayoyi na bacci. Me yasa haka ne? Me yake kawo wannan jama'a? Rashin natsuwa ne, rashin kwanciyar hankali ne. Idan hankalinka ya kwanta sai kai baccinka. Na sha faɗan wani bayani da na ji wani malami yana yi. Sun fita a mota suna tafiya da shi da wani babban mutum a ƙasan nan. Sun zo wucewa sai suka ga wani ɗan baro mai tura baro. Ya tura baron shi ya gaji, sai ya zo ya ga wata bishiya mai inuwa, kawai ya aje baron, ya hau kan baron ya kwanta yana ta bacci abinsa. Da suka zo wucewa sai ya taka birkin mota ya tsaya ya ƙura mishi ido. Malamin ya ce, lafiya Alhaji? Sai ce, ka gan shi fa, dube shi, bacci fa yake yi. An gane jama'a? Shi yana mamaki duk hayaniyan nan na wucewan motoci, gashi a tsirara a bainan jama'a filin Allah, amma bacci yake yi. Shi ko idan ya je gida ga gate caka taka ne ake cewa ko caka? Eh, ko ga wani irin gate bulletproof, Duka ƙofofin gidan shi haka suke, windojin shi haka suke, ko an harba harsashi ba zai shiga ba. Ga masu gadi da bindigogi. Ya shige can kurya, can sama fa, ka san sama ba hayaniya ko? Yana can sama, ya kunna AC, ya rufe ko'ina, ba inda wani sauti zai shigo, amma daidai da iska in ta kada sai ya tashi. Me ka wannan? Rashin natsuwa jama'a, an gane? Ina gaya mana ne da Allah ya ce sanulqi fi qulubil ladina kafaru ru'ba, ba ƙaramar barazana bace ga kafirai wannan firgici da tsoro da Allah madaukakin sarki ya ce zai jefa a zukatansu, kuma ya jefa. Ai muna ji kuma muna gani, wannan sakamakonsu ne a gidan duniya. Cikin sakamakonsu na gidan duniya za su rayu cikin tsoro, za su rayu cikin firgici, fargaba da tashin hankali, ba natsuwa, ba kwanciyar hankali. Allah ya tsare mu. Wa ma'wahumun naru, idan an je lahira kuma to makomarsu ita ce wuta. A babbaka su da wuta, wutar jahannama. Wa bi'sa maswal zalimin, tir da jahannama idan ta zama ita ce mazaunin azzalumai. Azzalumai a nan ana nufin kafirai waɗanda suka bijirewa Allah Maɗaukakin sarki, suka ƙi bauta masa shi shi kaɗai. Wannan ayar a ƙarƙashinta akwai fa'idoji kamar haka. Fa'ida ta farko, wannan ayar tana tabbatar da al'af'alul ikhtiyariyatu lillahi. Allah yana yin aiki a bisa zaɓinsa. An gane? In ya ga dama ya yi, in ya ga dama ya zaɓi wanda zai ma yi masa, sawa'un na daɗi ko na rashin daɗi. Domin Allah ya ce sanulki, kuma a nan da Allah ya ce sanulki za mu jefa, ba wai Allah ne da shi da wani ba fa. An gane? Wannan nunul mu'azzimi nafsahu ne. Allah yana girmama kansa ne ya isa yi haka, ya ce mu za mu yi bayan kuma ba mu yi ɗin sai shi don girmama kai. Haka ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. An gane jama'a? Fa'ida ta biyu, yana cikin kamalar Allah Maɗaukakin sarki yadda ayyukansa suke sabantuwa. Wasu na yin kuskure su ce wai Allah baya sabon aiki. An gane? Kuskure ne. Allah yana yin sabon aiki mana a wurinmu. An gane? Kullum idan gari ya waye, wannan ranar ta jiya ce ko sabuwa ce? To kawo ta aikin waye? Eh, an ganta ne kafin yau? Ta gobe ma haka ne, gobe ma haka ne, gobe ma haka ne. An gane? Wannan kuma yana nuna kamala. Ai duk wanda bai iya kawo sabon abu, to wannan nau'i ne na daskarewarsa da kuma tsayawansa a wuri guda baya motsawa. Kaga ba ci gaba kenan, an gane? Amma ci gaba ko a ma'aikatu ne, kullum sai kaga ana so a riƙa kawo wasu sababbin hanyoyi na bunƙasa ma'aikatu, na bunƙasa makarantu da makamantansu. Iya yadda mutum yake sabanta tsarinsa, iya yadda za a riƙa kallonsa a matsayin wanda ya san abin da yake yi. An gane jama'a? Wannan yana cikin kamalar Allah Maɗaukakin sarki, wanda sabanta wannan aiki ɗin kuma yana komawa ne zuwa ga ganin damar Allah da hikimarsa, domin jefa tsoro a cikin zukata na waɗannan kafirai ɗin. Wani sabon al'amari ne Allah ya ce zai yi, kuma yayi dan ya ce sanulki, kaga ba a yi ba kenan. Fi'ili ne mudari'i, shi kuma fi'ili mudari'i idan sinun ta shiga cikinsa to yana nuna istikbali ne, an gane? Yana nuna a gaba za a yi, sai dai a gaban gaba mafi nesa ko gaba mafi kusa? A gaba mafi kusa, sanulki. Idan kuma saufa ne, to gaba mafi nisa, wani gaban ma sai a ranar tashin alkiyama.
An gane, wa saufa ya'lamuna hina yarawna al'azaba man adallu sabila wala saufa yarda. Duka wannan a yaushe ake magana? A kiyama ne. Mu ɗauki wannan a matsayin ka'ida. In dai kaga Allah ya sa simun ne ba saufa ba, to za a yi ne kuma abin zai faru a kusa, kuma abin da ya faru kenan. An gane jama'a? Sannan kuma duk su irin waɗannan mutane, malam ya ce sun maha'ula'i mata wujidu, waɗannan mutane da ake ji ake gani, duk lokacin da aka same su, aka haɗu da su, hal hum azaliyun, su an yi duniya ne aka gansu, an tashi a duniya ne aka ganin su? La, a su ma kafiran hum hadisuna, su ma ai farar su aka yi, sabon aiki ne Allah ya halicce su, aka haife su a nan gidan duniya. Wa qulubuhum hadisatun, zukatansu ma sababbi ne, farar da su aka yi. War ru'bu alladhi yulqa fiha hadith, sannan firgicin da za a jefa a cikin zuciyar wannan ma sabo ne. Wa bihi naruddu ala man ankaru af'al Allah al-ikhtiyariyya. Malam ya ce da wannan ne muke yin raddi ga waɗanda suke inkarin aikin Allah ikhtiyariyya. Aiki ikhtiyariyya shine aiki na ganin dama. In Allah ya ga dama yayi, in kuma bai ga dama ba ya bari, ya kuma zaɓi wanda zai ma, ya kuma zaɓi wanda ba zai masa ba. An gane jama'a? Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Daga cikin fa'idojin da za mu samu akwai bayanin girman Allah a cikin wannan aya da ya ce sanulki. Ai Allah ya isa ya ce sanulki ɗin ko? Eh, ni kuwa yau a ni ɗin nan karan kaina in zo in ce ai mun yi kaza, mun yi kaza, bayan ni kaɗai na yi, sai a ce to kai ne wa ne da kai da wa? Na ce ni kaɗai. A ce sai shi ne kake cewa kun yi? Don ban isa in ce mun yi ba. An gane jama'a? Amma Allah shi kaɗai ya abu ya ce mun yi, waye isa ya ce Allah da shi da wasu kai? Wannan yana nuna girman Allah Maɗaukakin sarki. Fa inna hadhihi sighata tadullu ala al'azamati. Wannan siga ta amfani da wannan nunun din ta jama'a a nan yana nuna girma ne awit ta'addud, ko kuma masu aikin suna da yawa. Idan ni ne na ce mun yi, abin da zai fara zuwa zukatanku shine ba ni kadai na yi ba, da ni ne da wani da wani da wani da wasu muka haɗu muka yi, sai yasa na ce mun yi. Amma Allah idan ya ce mun yi, wane ne zai yi tunanin cewa da Allah ne da wani suka haɗu suka yi? Wannan yana nuna girman Allah Maɗaukakin sarki. Fa'ida ta huɗu, irada da kuma tadbiri, wannan yana faruwa ne a gangan jiki da kuma zuciya. Kenan asalin abin da ke sa mutum ya zama jajirtacce, in ya tasa abu a gaba sai ya kai shi, ba komai ba ne, zuciya ne. An gane? Asalin irada tana zuci, ƙarfi yana zuci. Ko wani sai ka gan shi kaman a hure shi ya faɗi, amma kuma ka ga jibga-jibga tsoron shi suke yi ko a dabbobi. Me yasa? Yana da ƙarfin zuci, akwai fitina, akwai naci. Aka ce naci damben kuturu. An gane jama'a? To shi yasa Allah Maɗaukakin sarki da yake shine ya halicci bayi, ya san inda idan aka kama su a wurin an raunata su, sai ya kama wurin ya ce a nan ne zai kama su a zuci. Ko? Ya ce sanulki fi ƙulubi. Kaga bai ce fi abdani ba, sai ce fi ƙulubi. Ai tsoro da ake ji a jiki dai za a ga alamar tsoron, amma asalin tsoron yana ina ne? Yana zuciya ne, ko yana ƙwaƙwalwa ne? Eh, malam ya ce walaisa Al-mahallu huwa ad-dimagh, ba wai a ƙwaƙwalwa ba ne, a zuciya ne. Khilafan lil mashhuri inda falasifatil yau, sabanin abin da ya shahara wurin malaman falsafa a yau. Fa inna ad-dimaga fil haqiqati la yudabbiru, ƙwaƙwalwa ba ta tsara komai, ba ta gudanar da komai. Ita abokiyar aikin zuciya ce. Sai zuciya ta gama aikin komai da komai sai ta tura wa ƙwaƙwalwa, ita kuma ƙwaƙwalwa sai ta sake shi ga gangan jiki. Amma plan ɗin da kuma execution na wannan plan ɗin duka zuciya take wannan aikin. An gane jama'a? Allah ya dace da. Fa'ida ta biyar, anna ilqa'ar ru'b fi qalbi al-a'da'i min akbarin nas. Jefa tsoro a zukatan makiya yana cikin mafi girman nasara da Allah zai baiwa masoyinsa. Ba gane ba ko? Eh? Yo ko kai ne aka ce makiyanka na tsoronka, ai ka riga ka ci galaba. Ko? Hausawa suka ce faduwar gaba asarar namiji. An gane? To makiya a ce suna tsoronka, to ka ci rabin nasara. Domin Allah ya faɗa dama a baya ya ce balillahu maulakum wa huwa khairun nasiri, shine mafi alkhairin masu taimako. Kenan cikin taimakon da zai bayar shine zai jefa tsoro a cikin zukatan makiya kafirai, makiya musulunci da muminai. An gane jama'a? Kuma shi wannan wani abu ne sananne, firgicin. Malam ya ce hadar ru'bu hal huwa khasun fi ahdin rasuli alaihi salatu wassalam am yashmalu ma yahsulu li a'da'i atba'ihi ila yawmil qiyamah? Ga wata tambaya a amsa mu. Wannan tsoron da ya ce zai jefa a cikin zukatan kafirai, shin ya keɓanci zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ne kadai, ko a'a har ma masu fada da mabiya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam Allah zai jefa wannan tsoron a cikin zukatansu? Wanne ne a ciki? Eh, har masu fada da addinin, har masu fada da sunnar, za dai su cika baki, za su yi hayaniya, za su yi hargowa, za su yi soki burutsun zance. Amma kuma wallahi in suka haɗu da kai, Allah shi gafarta mala, sai a gaishe ka. An gane jama'a? Wanda suke gani su a cikinsu wani ƙwaro ne a karatu a ilimi, in aka ce ya zo a zauna da shi da wani malamin sunna, sai ka ji ya fara kama kame. Ko wasu ba sun tada ƙura ba wasu 'yan watanni nan kaɗan a baya, da aka ce a zo a zauna da su, suka ce suna da uzuri, kwamitin shura ta wakilce su. Ko ba haka aka yi ba a Kano? To kai dai ka bi sunnar kawai, kai dai ka bi Allah ɗin. Allah ya ɗauki alkawari zai jefa tsoro a cikin a zukatan makiyanka waɗanda suke kinka saboda wannan daidai ɗin naka, waɗanda suke kinka saboda wannan sunnar da ka riƙe. An gane jama'a? Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Saboda haka ne manzon Allah tsira da amincin Allah su shi tabbata a gare shi ya faɗa a hadisin da al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim suka ruwaito shi, ya ce nusirtu bir ru'bi masirata shahari. Wancan hadisin da na faɗa a ɗazu. An gane jama'a? To fa'ida ta shida, isbatul asbab. Lallai komai yana da sanadinsa. An gane? Komai yana da sanadi. Mu fahimci wannan, mu gane shi. A ina za mu gane haka a wannan ayar? Dan Allah ya ce bima ashraku billahi, ai bi sababi ishrakihim billahi. Sanadin Allah ya jefa tsoro a zukatansu, sanadinsa shine me? Shirka da suka yi wa Allah madaukakin sarki, suka hada shi da wani a wurin bauta. An gane jama'a? So duk wal asbabu imma shar'iyya wa imma hissiyya. Sanadi Ya kasu kashi biyu. Sanadi ko dai ya zama sanadi ne a shar'ance, ko kuma sanadi ne a yau da kullum, hissiya kenan, an gwada yayi. An gane? Wa inkaru hasafa, ka ce wai ba wani sanadi, wannan wauta ce fil aqli, a cikin hankalinka, wa dalalun fid dini, kuma bata ne a addini. Li'anna an-nusus qad takatharat wa tajamma'at ala ithbat al-asbab, domin nasoshi sun zo masu tarin yawa wajen tabbatar da sanadi. Dukhulul jannati la yahsulu illa bi sabab. Kai ƙarshen magana shine shiga gidan aljanna ko? Shi ma shiga gidan aljannan baya faruwa sai da dalili, sai da sanadi. An gane jama'a? Wan najatu minan nari la tahsulu illa bi sabab. Kuɓuta daga shiga wuta baya faruwa sai da sanadi. An gane? Me sanadin shiga aljanna da kuɓuta daga shiga wuta? Me sanadin? Na imani a matakin farko, sannan aiki na gari. Sanadi ne wanda kuma zai cika samaka har ka samu yadda kake so na shiga aljanna da tsira da kuɓuta daga wuta din shine Allah. A gidan duniya, a abin da muke yi na yau da kullum, samun lafiya yana da sanadi ko bai da shi? Me sanadin? Eh? Na'am? Na'am? A sha magani. Ka je ka ga likita ya rubuta, ya ce, ya gwada, ya duba, ya ce abu kaza ne ke damunka, ga maganin, ya rubuta maka, ka je ka siya ka sha yadda ya ce. Fadawa cikin ciwo yana da sanadi? Yo ko mura ne kaga yaro yana yi sai ka ce me? Ka yi wasa da ruwa ko? Ashe kai ka san sanadin. An gane? Wanda duk ka gan shi da arziki kai ka san da dukiya, kai ka san da sanadi. Me sanadin? Na'am? Nema. Wani irin nema? Saura ku ce mun aikin gwamnati. Aikin gwamnati baya cikin sanadi na tara dukiya. Yana cikin sanadi dai na a rayu ba yabo ba fallasa. An gane jama'a? Amma idan kana neman dukiya to shiga kasuwa. In kana neman dukiya, shiga harkar noma. In kana neman tara dukiya, shiga harkar kiwo. In kana neman dukiya, shiga harkar sana'a, kamfani. An gane jama'a? Komai da sanadinsa. To idan mun fahimci wannan, to duk abin da muke nema sai mu ƙoƙari mu riƙe sanadin, kuma wanda ya sa wannan ya zama sanadi shine Allah, sai mu dogara gare shi, shine zai ba mu. An gane jama'a? Malam ya ce wa min al'ajab, na daga cikin abin ban mamaki, annal asha'irata wa man naha nahwahu, masu bin aqidar asha'ira da waɗanda suka bi layinsu, fi hadal babi, a wannan babin da sanadi, yaquluna inna Allah ta'ala yujidul ashiya'a bila wasita. Wai Allah madaukakin sarki yana samar da abubuwa ne ba tare da sanadi ba. Wa taqaul ashiya'u bi tadbirihi mubasharatan bila wasita. Abubuwa suna faruwa ne da gudanarwar Allah ba tare da sanadi ba. Li'annahum yaqulun, wai dalilin da yasa suka ce haka shine law athbatna alwasitata la athara lisikini fi qat'il lahmi. Wai idan muka yarda akwai sanadi, an gane jama'a, kenan la athara lisikini, wai waja'alna laha ta'siran, inda za mu tabbatar da sanadi mu ce kuma sanadin yana da tasiri wurin faruwan abin da ake nema, lakana hadha naw'an min ash-shirki billahi. Wai wannan wani nau'i ne na yi wa Allah shirka. Haka ne? Haka ne? Dan ka ce idan kana neman lafiya je ka asibiti. Zuwa asibiti da shan magani sanadi ne na a samu lafiya. Wannan shirka ne? An gane? In kana neman ilimi Lizinci malamai, je ka makaranta kai karatu. An gane? Wannan shirka ne ma Allah? In kana neman dukiya, shiga kasuwanci. Wannan shirka ne ma Allah? Su yadda suka fassara, ka ce kenan kasuwanci ko zuwa makaranta ko zuwa asibiti shi ke ba da abin da ake nema, ba Allah ba. Wannan yana da tasiri. A'a, sun cakuɗa abin ne. An gane jama'a? Fa matsalan, su abin da suke cewa, ya ƙuluna, suna cewa ne, la athara lissikini fi qat'il lahami, wai wuka ba ta da wani tasiri wurin yanka nama. Ka yadda? Eh. Wala athara lil hajari fi kasri zujaja, kuma dutse bai da wani tasiri wurin fasa glass. Ka yadda? Falau ata insanun bilahmin waja'ala yaqta'uhu bisikini fala athara lisikini fi qat'il lahm. Da mutum zai zo da nama ya sa wuka yana yayyankawa, sun ce wai wannan wukan bata da wani tasiri wurin yanka nama. Walau rama zujajatan bi hajarin wankasarat fala athara lil hajari fi kasr zujaja. Da mutum zai ɗauki dutse ya jefi glass din motarka, glass din ya fashe, in ka zo ka kalla sai ka ce Allah ne yayi haka, Allah yayi, dan wannan dutsen bai da tasiri wurin fasa glass din. Ai haka ne ko? Suka ce fal asbabu la tu'assir, wai sanadi baya da tasiri. Wa hadha safahum fil aql, wannan wauta ne a hankali. Lakinnani aqulu, malam ya ce amma ni abin da nake cewa, malam Usaimin kenan, hadhihi al asbabu la yujadu biha al musabbabu bi dhatiha, wa inma yujadu bima awda Allah fiha min al quwa allati khalaqaha Allah azza wa jalla. Duk wani sanadi da kake gani ɗin nan, a cikinta babu abin da ke farar da abin da kake nema a wannan sanadin. Idan ka riƙe sanadin, to abin da ke samar maka abin da kake nema a sanadin shine wannan ƙarfin da Allah Maɗaukakin sarki ya halitta ya sa a cikin sanadin. Allah ya sa kun gane. Wai an gane kuwa? Na? Wuka ita a ita ba ta da tasirin yanka komai ba don Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara mata tasirin ba. Dutse bai da tasirin fasa glass ba don Allah ya ƙaddara masa tasirin ba. Wuta ba ta da tasirin ƙonawa ba don Allah ya sa mata wannan tasirin ba. An gane yanzu? Haka ne? Eh? Haka ne? Haka ne. Amma ka ce ba tasiri akwai, amma wane ne ya sa tasirin? Allah ne. Malam ya ci gaba da cewa wa min zalik, na daga cikin wannan ar-ru'bu alladhi yulqi fi qulubil ladina kafaru bisabab wannan firgici da Allah yake jefawa a cikin zukatan waɗanda suka kafircewa Allah, ya sa shi ne da sanadi. Me sanadin? Shine al-ishrak, shirka da suka yi. An gane? Kenan abin da wannan zai karantar da mu, shi magani bai isa ya warkar da kai ba, ita wuka bata isa ta yanka ka ba, shi dutse bai isa ya fasa gilas ba. Allah ne ya kaddara suna yin wannan ɗin. To tunda ko Allah ya ba su wannan tasirin, to kai kuma baka isa ka hana ka ƙaryata cewa suna da wannan tasirin ba. Amma a asali wanda ya ba su tasirin shine Allah, in ya ga dama kuma zai ɗauke tasirin. Ko yanzu kar ba a wasa ta an ce ta yanka, Allah ya cire tasirin ba, kuma alkur'ani ya gaya mana.
Mu koma kisar Annabi Ibrahim da Azzabih ɗansa Annabi Ismail alaihi assalam. Ayyawa saukar ya kuma yanka, amma wukar ta yanka? Annabi Ismail ya ci tauri ne? A'a. Wannan Allah ne ya ɗauke mata wannan tasirin. To su kuma masu cin tauri fa na? Eh? Ba lallai ba. Ba lallai ya zama sakin layin ba ne ba. Komai yana da diddin shi. Komai da ka sani akwai abin da ke hana shi faruwa, sai dai ilimi ke samar da shi. Wanda ya san ilimin ya sani, wanda kuma bai sani ba bai sani ba. Masu shiga wuta ba ta ƙona su ba, su ma akwai na sakin layi, akwai kuma na ɗabi'a. Na sakin layin shine wanda ake amfani da aljannu, ake musu yadda suke so, su kuma sai su shiga tsakiya. In za ka taka ka taka su, su ba wutar ba, mutane kuma ba sa gani, kai suke gani kana taka wutar. An gane? Haka ma ta wurin in ya zama akwai sakin layi da harkan aljannu da layu da guraye, kai kasan nan an saki layi ne. Aljannun su ne suke tsayawa, in ka zo za ka danna sai su sa wani abu ka danna a kai, ba a gani, kai fatar ka ake ganin kana yankawa kuma ba ta kamawa. Amma ita wukar akwai nau'in itace, ita wutar akwai nau'in itace wanda in kai amfani da shi za ka taɓa wutar kuma ba za ta ƙona ka ba. Akwai shi ko babu jama'a? Eh? Akwai? Akwai? Wai akwai? Eh? Da gaske akwai. Ibn Taymiyyah ya fayyace wannan bayanin har ya zo wucewa ya ga wasu masu da'awan su sharifai ne, ya kalle su da kyau ya ce ba wani sharifantaka, ƙarya ne. Abinda suke yi suna samun wani sinadari ne wanda wuta ba ta cin sinadarin, sai su shafa a jikinsu, sai su riƙa zuwa suna taka wutan suna wucewa, wutan ba ta kona su. Na? A makera ko? Ta wannan haka yake jama'a, kuma kawai sai ka ce wannan masakin layi ne? A'a, ilimi ne shi kuma wannan ilimi ne. Da ya kalla da kyau ya gani, ya ce ƙarya ne, ku ba sharifai ba ne. Suka ce ga alama kana gani wuta ba ta cin. Ya ce da ku da ni mu zo mu yi wanka da gishiri. Yadda ka yi ɗin nan, inda za ka wanke hannunka da gishiri ka kama, wallahi sai ta cika wutar, sai ta kama. Ya ce mi wanka da gishiri ni da ku, a zo kuma a shiga wutar a gawa wutar za ta ci. Tunda suka ji ya faɗa haka suka ce ku rabu da shi, munkiri ne. Suka kiyar da a yi. Aka tambaye shi, to kai me yasa ka ce inda sun yadda za su yi za ka yi? Ce wallahi zan yi. Ce to me yasa za ka yi? Ce dan na san wutar ba ta iya ƙonawa sai da izinin Allah, ni kuma zan yi ne dan kare addinin Allah, Allah ba zai kunyata ni ba. An gane jama'a? To irin wannan sanadin duka akwai shi. Akwai sanadi mai kyau, akwai sanadi mummuna. Duk sanadin da ya saba wa Alkur'ani, ya saba wa koyarwar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan sanadi ne mummuna, a aji shi kar ai amfani da shi. Amma wanda ba haka ba, to idan kai amfani da shi babu wani laifi a ciki a shar'ance. An gane jama'a? Allah madaukakin sarki ya datar da. Fa'ida ta bakwai, idan ana jefa irin wannan firgici a zukatan waɗannan kafirai saboda sun yi shirka ne, to aka san haka kuma Shine duk wanda ya riƙe tauhidi, shi kuma sai Allah ya jefa natsuwa a zuciyarsa a sanadiyar wannan tauhidin. Domin duk abin da ya tabbata saboda kaza, to in aka samu kishiyansa, shi kuma kishiyansa ne zai tabbata. An gane? Idan tsoro da firgici ya tabbata ga kafirai saboda shirka, to natsuwa, gamsuwa da kwanciyar hankali zai tabbata ga muminai saboda imani da tauhidi. To yau akwai wannan natsuwa da kwanciyar hankali da rashin tsoron ga musulmi? Akwai? Eh? To me yasa? Me yasa? Ai kun san amsar. Me amsar? Tauhidin ne bai cika ba wallahi. Idan ko tauhidin ya cika, to abin da kake nema na natsuwa da kwanciyar hankali da rashin tsoro, Allah zai tabbatar maka. Yau duk tsoron nan da muke ji, wanda ya kamata a ji da wanda bai kamata a ji ba ma duka muna ji. Eh, to ai ba mu ji tsoron Allah yanda ya kamata ba ne, shi yasa komai ma sai ya ba mu tsoro. Amma in ka ji tsoron Allah yadda ya kamata, Allah ba abin da zai firgita ka. Dan dole ne sai ka tsorata. To shi Allah ya ce ne, fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. In kar ku ji tsoron su, ni ku ji tsoro na in ku mu'minai ne. To idan imani ya cika ya tumbatsa, sai ka ga baka tsoro ko shakkan kowa. An gane jama'a? Abin da ke firgita mutane ya hargitsa su, kai sai ya faru a ganka gar. Mutane ana ta gudu, kai kuma ka tsaya kana ina za ku ce ga sunan, ga sunan. An taɓa yin wannan yekuwar a nan ƙofar gayan fa, a nan ƙofar gayan aka yi yekuwar ga 'yan bindiga ne. A daidai wannan lokacin waɗanda ke bakin boda, wannan malla a ƙaura, haka ake ta karo da mashi a guje. Wai jarumi shine wanda ya iya tsayawa ya kulla shagon shi kafin ya gudu, jarumi kenan. Amma da yawa har ma marasa ji suka gane haka, sai su zo su yi wannan yekuwar, in an gudu su shiga su sata. Me yasa muke da wannan tsoron? Eh, tsoron Allah ne karanci. Idan tsoron Allah ya cika zuciyarka, to abin da wasu ke tsoro sai kaga kai baka tsoronsa. Allah ka azurta mu da irin wannan tsoron naka. Allah ya ce alladhina amanu, waɗanda suka yi imani, walam yalbisu imanahum bi zulmi, ba su cakuɗa imaninsu da zalunci na shirka ba, ulaika lahumul amn, waɗannan su suke da cikakken aminci, wa hum muhtadun, kuma su ne shiryayyu. Allah ka samu a cikinsu. Fa'ida ta takwas, wannan ayar ta nuna mana duk wanda ya ma Allah shirka bai da wata hujja akan yi wa Allah shirka. Dan Allah ya ce bima ashraku billahi ma lam yunzil bihi sultana. A sanadin abin da suka yi wa Allah na shirka, irin abin da Allah bai saukar da wata hujja ko dalili na ayi ba, duk wanda ya ma Allah shirka bai da hujja. Duk wanda ya wa Allah shirka bai da dalili, kuma shirkan nan ko da wane ne. An gane? Wasu na ɗaukan haƙƙin Allah su ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Idan an ce wannan shirka ne sai su ce annabi. In an ce to ku kawo dalili da yasa inda Allah ya ce ku haɗa ni da annabi a haƙƙina na bauta, ba su da shi. Sai dai su yi ta kame. Duk abin da suka kamo, sai ka ga yanzu ƙaramin ɗalibin ilimi zai iya kama shi ya karya. Naji wani malami a yana magana, na san kila wasu kunan sun ji.
Wai da an yi magana akan daraja da falalar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sai a ce wai tauhidi. To wani tauhidin? Wani tauhidin? Annabin ne in an yi maganan shi za ku ce wai tauhidi? To waye zo da tauhidin? Shi ya zo da shi. Amma kuma shi ma ya ce tauhidin ba haƙƙin shi ba ne, haƙƙin Allah ne. Allah ne ya ce ya karantar da mu, ya karantar da mu a haka. Don haka dukkan haƙƙin Allah na Allah ne shi kaɗai. Na ji wani da sunan profesa yana cewa wai shi ya kasa bambancewa wai tsakanin haƙƙin Allah da na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ma mutum zai iya bambance? Ce to ka zauna a gaban malaman sunna. An gane jama'a, za ka bambance, za ka gane Allah shi ne abin bauta, shi ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama haƙƙinsa a so shi, a ƙaunace shi, a girmama shi, a kuma yi mishi biyayya ne, makauniyar biyayya, amma bauta ba ta shi bace. An gane jama'a, Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Fa'ida ta tara, wannan ayar ta shelanta wawanci na waɗannan mushrikai ta yadda suka haɗa Allah da wani a wurin bauta bayan ba su da hujja ko dalili na su hakan a shar'anci. Fa'ida ta 10, Allah ya tabbatar mana duk abin da aka yi akwai sakamako. Don ya ce wa ma'awahumun naru, makomarsu ita ce wuta. Kaga sakamakon wancan shirka ɗin kenan. Fa'ida ta 11, wannan ayar ta tabbatar mana wuta asali Allah ya tanaje ta ne ta zama makomar kafirai waɗanda suka yi wa Allah shirka. Fa nahnu nashhadu, mu mun shaida, bi anna kulla kafirin mushrikin fa ma'awahu nar. Duk wani kafiri mushriki wallahi makomarsa ita ce wuta. An gane? Sai in ya musulunta yayi imani kafin ya mutu. Amma in ba haka ba ya mutu da shirka, ko da ana yana zuwa masallaci, ai akwai masu camouflage suna tsiyarsu na bokanci, suna harka da shedanu, kuma su riƙa zuwa masallaci ana sallah da su. Ka sani wasu ma masu zuwa sallan ba wai sallar suke yi ba fa, dan zai zo ne kawai ya shiga bai ma yi alola ba. Haka shedanin suka gaya mara, kar a gane baya sallah sai ya riƙa zuwa ba alola. In yi sallah ba alola, da wanda ya yi sallah ba alola da gangan, da kuma wanda yake yin sallan, wai wa ya fi laifi ne? Wanda ya yi sallah ba alola da gangan, na farko dai bai sallah ba, sannan na biyu ya aikata abin da Allah ya haramta. Kaga abu biyu yayi. Shi ko wancan wanda bai sallah ba, ai sallar ce bai yi ba. In za a kama shi, za a kama shi da laifin wannan ne. Shi ko wannan za a kama shi me yasa yayi ba alola, ya san kuma Allah ya ce ba za a yi sallah ba sai da alola. Haka Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn. An gane wannan jama'a, makomar kafirai ita ce wuta. Duk wani musulmi dole ne ya yadda da wannan. Kar ya taba tsammanin wai wani kafiri ya mutu a kafirci wai ya shiga aljanna, ba wannan, ba wannan. Dan akwai lokacin da wata sarauniyar Ingila ta mutu, aka samu suna ta tattaunawa irin kyautatawa da wane da wane da ta yi. Ana ganin a ce mata ma wai ta mutu a kafirci wuta za ta, wani abu ne wanda yake ya saba. A bai saba ba malam. An gane? Allah madaukakin sarki ya karɓi rayukanmu da imani. Fa'ida ta 12 kuma fa'ida ta ƙarshe, mun ji yadda Allah ya kushe wuta saboda muninta ya isu, kuma ya kushe wurin zama ɗin a cikin wutan saboda munin wurin zaman ya isa. Ya ce wa bi'sa maswar zalimina, kuma Allah ya yi gaskiya. Mafi wurin taɓewa Da kunci da bala'i da shiga kakanikayi. Mafi munin gida, mafi taɓewan gida shine gidan wuta. Saboda haka ne wutar ta cancanci wannan sifar da Allah Maɗaukakin sarki ya sifanta ta da ita. Allah ya tsare mu, ko alaman warin tamakar mu ji. Sai mu kwana anan dan Allah Maɗaukakin sarki ya bar mana aran rayuwa zuwa sati mai zuwa insha Allah, sai mu tashi daga aya ta 152. Abinda muka karanta ya zama daidai, Allah ya tara mu duka aladan. Wanda na yi kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah ya yafe mu, ya nuna mun daidai din a inda yake, ya taimake ni, ya bani ikon gyarawa. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.